رمضان جئت إلينا تحلو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا، سقنا إليك حنينا. رمضان جئت إلينا تحلو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 9 ga watan 5 shekara ta 2019. In ba a manta ba, muna ƙarshen Suratun Nisa. A jiya mun tsaya kan aya ta 173, a yau za mu ɗora kan aya ta 174. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa hujja ta zo muku daga Ubangijinku, wa anzalna ilaikum nuran mubina, kuma mun saukan maku da haske bayyananne, shine Alƙur'ani. Fa amma allazina amanu billah wa atasamu bi, amma waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka nemi mafaka ga Allah, ma'ana suka dogara da shi, fasayudkhiluhum fi rahmatin min, sannu Allah zai shigar da su cikin rahamarsa, wa fadlin, da falala tasa ta musamman, wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma ya shiryar da su zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Wannan aya Ibn Kasir yake cewa zance ne mukhataban jami'an nas, Allah yana zance da dukkan mutane, wa mukhbiran bi annahu qad ja'ahum minhu burhanun azim, cewa hujja ta zo masu, babbar hujja ita ce aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Aiko manzo hujja ne ga wannan al'umma gaba ɗayanta, ba wani wanda zai ce shi ba aiko masa da manzo ba. Annabi ya riga ya zo ya yi kira, Wanda ya amsa ya amsa, wanda kuma bai amsa ba to bai da hujja ta cewa shi ba, wato saƙo bai zo masa ba. Shine Allah ya ce qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa hujja gamsasshiya, yankakkiya, uzuri yankakke ya zo maku, shine aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina, ko mun saukan maku da haske bayyananne. Allah ya kira Alƙur'ani da haske domin zancensa ne. Ƙur'ani shiriya ne. Ƙur'ani shine littafin da wanda ya riƙe shi ya tsira, wanda ya juya masa baya ya taɓe, ya lalace duniya da lahira. Shi yasa wata ayar Allah ke cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda duk ya bijire ma ambatona, malamai suka ce shine Alƙur'ani, to lallai yana da rayuwa ta ƙunci, rayuwa mara daɗi nan duniya kenan. Sannan kuma gobe kiyama Allah ya ce mu tashe shi makaho. Ko da ko a nan ya fi kowa gani, za a tashe shi makaho, ya ce rabbi lima hashartani a'ama, ya Ubangiji ya ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basiran. Haka ne ayar? Bayan da duniya na kasance ni na fi kowa gani, ni mai gani ne. Allah ya ce kazalika atatka ayatuna fanasitaha fa kazalika al-yawma tunsa. Haka nan ayoyinmu suka zo maka, saƙo ya zo na Ƙur'ani, manzo ya zo da shiriya, fanasitaha, ka manta su, ka ƙibi, ka ƙi karɓa, to kai ma yau za a manta da kai. Allah baya mantuwa, amma za a manta da shi kan shiga aljanna kenan, za a kai shi zuwa abin da ya dace na sakamako. Ashe kun ga ‘yan uwa, ba mu da hujja yanzu, muna cikin ni'ima babba. Saƙo hujja ta zo mana, shine aiko manzo. Sannan abu na biyu, haske bayyananne, haka Allah ya kira Ƙur'ani. E wa anzalna ilaikum nuran mubina. Sannan muka saukan maku da haske, hasken da yake bayyanannen haske. Shi Ƙur'ani baya buƙatar wani ƙari a kan shi, zancen Allah ne, domin kai ka ce wata sarƙa ce ta hasken daga Allah zuwa Jibrilu, Jibrilu zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan shi kuma manzo zuwa ga al'ummarsa. To duk wanda ya riƙe shi ya riƙe hasken da babu irin shi. Idan ka ce hankalinka kaɗai za ka ɗauka, ɗan uwa, ka yi aiki da shi, ni ma nawa hankalin zan ɗauka, wancan ma haka, wancan haka, to babu fa inda za mu haɗu, domin hankalinmu ya bambanta da tunaninmu. Abin da zai haɗa mu mu zama uwa ɗaya uba ɗaya shine Alƙur'ani. Shine Ƙur'ani, wanda ya riƙe shi shi kenan ya dace. Shi yasa aya ta gaba sai aka faɗi cewa fa ammal ladina amanu billahi wa atasamu bi, waɗannan da suka yi imani da Allah kuma suka fake ga Allah ɗin, shine itisam, suka dogara da Allah, suka riƙe Allah, ba ruwansu da camfe-camfe da tsafe-tsafe, ba ruwansu da bokanci da duk abubuwan da suke raba bawa da imani, ba ruwansu. Wa atasimu bihi, suka dogara da Allah, ya zan shi ne wato ainihin abin dogaransu, shi ne mai basu, shi ne mai hana su. To me aka ce sakamakonsu? Sai Allah ya ce fasayudkhiluhum fi rahmatin min, da sannu Allah zai shigar da su cikin rahamarsa. Ashe kaga duk mai neman ya shiga cikin rahamar Allah to ya dogara da Allah, ya riƙe wannan hasken na Ƙur'ani. Ƙur'ani haske ne, shiriya ne, ‘yan uwa, sakinsa shine ɓata kuma shine halaka. Yau duk wanda zaka gan shi cikin ɗimuwa da rashin kwanciyar hankali, to ya saki Ƙur'ani ne. Yanzu me ke damu wannan al'ummar ta yau? An saki Ƙur'ani, an saki sunna ta manzo, an ƙi a riƙe Allah, an ƙi a riƙe wannan addinin, ana ganin riƙo da shi kamar ƙauyanci ne. To shi yasa dole al'umma ta zama cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali da rashin jin daɗi, saboda ga hasken da Allah ya ce an ƙi a riƙe shi a matsayin haske. Kowa sai son zuciyar shi yake bi, ɓarnar shi yake bi, son zuciyar shi yake bi, ya za a abu ya tafi daidai? To Allah ya ce ya saukan mana da haske ne, in mun riƙe shi haske ne bayyananne, Ƙur'ani shine shiriya, in kuma mun bar shi shikenan halaka ta tabbata. Allah ya tsare mu. Allah ya nuna mana cewa wanda duk ya riƙe Ƙur'ani, ya yi imani da Allah, ya dogara da Allah, to da sannu Allah zai saka ya cikin rahamarsa, wa fadlin, Jiya ma mun faɗi bayan an cika ma bawa, sannan kuma wa yaziduhu min fadlihi. To nan ma ka duba, sai aka ce da kuma bayan an ba shi rahama ɗin, fa sayudkhiluhum fi rahmatin min, sai Allah ya ce wa fadlin, da wata falala kuma ta musamman bayan an saka su cikin rahamar, da kuma falala da za a ƙara saka su. Ashe kaga yau in muna so mu sami kwanciyar hankali, mu koma ‘yan uwa mu riƙe Ƙur'ani, mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah. Wannan shine ni'imar da Allah ya mana. Jiya nan muke cikin zafi, gari babu daɗi, ba wanda ya isa ya yi ɗigo ɗaya na ruwa, sai gashi Allah ya sauka mana da rahamarsa da baiwarsa. Kowa yau a jikinka kana jin cewa Allah ya sauka da rahama. Jikinka kanshi ya canza, fata jikinka ta canza, yanayinka ya canza, iskar da muke shaƙa ta canza, ni'ima gaba ɗaya da rahama Allah ya sauka mana. Wa isa wannan? To don me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Ya kamata yan uwa mu riƙa tunani. Allah Maɗaukaki yake cewa wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma zai shiryar da su zuwa gare shi hanyar nan miƙaƙƙiya, hanyar da take ɗoɗar har gidan aljanna. Ko ita ce hanya ƙwaya ɗaya, hanyar musulunci, hanyar da annabi ya zo da ita, wadda yake cewa ga ta nan ku riƙe ta har gidan aljanna. Allah ka sa mu gane. Me Allah ya ce?
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك، فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allah Maɗaukaki ya ce, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Wato suna neman fatawarka ka ba su amsa dangane da kalala. Qulillahu yuftikum fil kalala, ka ce masu to Allah zai ba ku amsar fatawarku dangane da hukuncin kalala. In imru'un halaka laysa lahu waladun, idan mutum ya rasu, bawa ya rasu, shine halaka kenan. Laisa lahu waladun, ba shi da ɗa, walahu ukhtun, a nan wurin ba a ce ba shi da mahaifi ba. Malamai suka ce ba shi da ɗa ‘ya'ya kenan ko ba shi da mahaifa. Abin da ake cewa bai da far'i, bai da asali. Domin shi ɗan adam yana da wato asal, shine iyayensa, sannan yana da far'i, ‘ya'yansa, sannan yana da rassa, su ne ‘yan uwansa kenan. To wanda ake ce makalala shine wanda ya mutu bai da iyaye kuma ba shi da ‘ya'ya, sai me? Sai ‘yan uwa kenan. ‘Yan uwan nan ko shaƙiƙai ko ‘yan uwa li'abbai, sai su ya mutu ya bari. To shine suke tambaya menene hukuncin rabon gado su. Wannan aya mun yi bayanin ta farkon suran nan, can an taɓa magana kalala, ina jin ƙwaya ta 13 ce farkon sura ɗin. To sai Allah yake cewa shine in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun, shine bawan da ya mutu ba shi da ɗa, a nan sai ka ce haka nan ba shi da uba, ba shi da iyaye kuma ba shi da ‘ya'ya. Sai aka ce wa lahu ukhtun, amma yana da ‘yar uwa mace shaƙiƙiya kenan ko li'abiya. To sai Allah ya ce falaha nisfu ma taraka, to tana da rabin abin da ya bari na dukiya. Wa huwa yarithuha in lam yakul laha waladun, haka nan shi kuma zai gaje ta idan ya kasance ita ma ba ta da ɗa, ta rasu ba ta da magada, ita ma ba ta da ‘ya'ya, ba ta da iyaye, to wannan ɗan uwan nata zai gaje dukiyarta ita gaba ɗaya kenan, zai ci da asibci, ita wancan za ta ci da farilla rabin dukiya kenan. An gane?
Fa in kana tasnataini falahuma thuluthani mimma tarak. Idan sun kasance ‘yan uwa mata ne guda biyu, falahuma athuluthani, to suna da kashi 2 bisa 3 na dukiyar da ya bari. ‘Yan uwa sun kai guda biyu, sun wuce ɗaya kenan, to komai yawan su suna da kashi 2 bisa 3. Za a raba dukiyar uku kenan, a ɗau kashi biyu a basu. Kamar yadda inda ɗaya ce za a raba biyu, a ɗau kashi ɗaya a bata, sauran a kai ta baitulmali ko kuma a yi raddi kamar yadda ake cewa. Haka nan in su biyu ne ko abin da ya sama, za a ba su kashi 2 bisa 3, sauran a kai shi baitulmali ko a yi raddi. Allah ya ce wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan sun kasance ‘yan uwa ne maza da mata, to a nan mai hukunci? Falizzakari mithlu hadhil unthayayn. Nan rabon gadon su zai zama namiji yana da kwatankwacin mace biyu, za a kasa uku, shi a bashi kashi biyu, ita kuma a bata kashi ɗaya. Haka Allah ya ce. Amma makiya addinin Allah sai su ce Allah ya yi zalunci, wai bai raba gado daidai ba, an zalunci mata, an ba su kashi ɗaya, shi kuma namiji an ba shi biyu. Shin Allah ya taɓa yin wani abu ba tare da hikima ba? Ya za a yi Allah ya yi abu ka ce ma za ka tuhume shi, ka ce bai daidai ba? Ai da Allah ya ce zai ba namiji biyu, mace ɗaya, akwai hikima, kai ma ka santa. Ko kai aka bakka aka raba muku gado da ‘yan uwarka, kai ka ɗau kashi biyu, ta ɗau kashi ɗaya, za ku taru ku cinye nakan kashi biyun da ita, kuma nata yana nan ba mai ci. Ko ba haka yake ba ne? In hidimarta ta tashi kuma ka ɗau nakan kai mata. To amma saboda shi kafiri da kuma mai goyon bayan kafiri, duk abin da Allah ya bai iya ba. Allah ya tsare mu da kafirci. Shi yasa ku yi hattara da ƙungiyoyin nan da suke cewa ƙungiyoyin nema ma mata haƙƙi ko ‘yanci. Wannan ƙungiyoyin wanda suke assasa su asali kafirai ne, sai su turo su cikin al'ummar musulmi, sai a ɗau hajiya wance, a ɗau hajiya wance, sai a cusa ciki, su ne wakilansu. Amma ba za a bullo da wannan matsalar farko ba, sai a fara da maganar yanzu maza suna danne ma mata haƙƙi, aure ba sa kula da su, kaza kaza, da wannan ɓannar za a shigo, amma ƙarƙashi da waɗannan aƙidojin ƙarƙashin wannan ƙungiyar. Ya kamata ku sani, ku yi hattara. Ke hajiya wance, ki hattara wajen mu'amala da wannan ƙungiyoyin sa kai ɗin da ake danno su daga waje, a danno maƙudan kuɗi ana rabawa don a kau da hankalin mata musulmi. Allah ka sa mu gane. Allah ya raba gado, kuma rabon da ya shine daidai. Allah mun gode. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah ne yake muku bayani karfa ku yadda ku ɓata. Hukunce hukuncen nan da duk aka yi ta karantowa farkon suran nan, yanzu kuma aka zo aka sake samaran su, to Allah ne ke muku bayani an tadillu, bi ma'ana Allah tadillu, kada ku yadda ku ɓata, ku kauce, ku bar abin da ba shine tsarin Allah ba. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah lallai kowane abu shi masani ne. Duk abin da kuke ya sani. In an mutu an bakku da gado, kun raba daidai, babban wa ya danne ya turmushe, Allah ya sani. An yi daidai, Allah ya sani. Hukunce hukunce da yake saukan maku ga yadda za ku kun yi, Allah ga kowane abu shi alimu, masani ne. Wannan sura ta Nisa'i nan ne ƙarshenta, wanda ta buɗe mana farkonta za ku ga da abubuwa wanda suke na hukunce-hukunce, kamar yadda malam yake cewa bada'ati sura bi qaulihi ta'ala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, wa khatamat bi qaulihi yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Sura Allah ya buɗe mana wannan sura da faɗin sa da ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, da wannan aka buɗe ko? Sannan kuma aka cika surar da faɗin Allah yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah ya nemi muku bayani karfa ku da ku ɓata. Duk bayanai an maku filla filla, kar ku da ku ɗau hanya ɓata. Sannan wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai. Wannan yana nuna mana kenan wannan sura ta yi bayani wanda ya kamata mu riƙe shi, mu fahimce shi, da bayanai da aka yi na Yahudu da Nasara a cikinta, bayanai masu yawa. To za mu ci gaba abin da makaranta a cikinta, Allah ka ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Za mu ci gaba da sura ta gaba. Alaran makarantu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Na'am, Allah Maɗaukaki, wannan sura, kafin mu fara abin nan, sura ce madaniya. An san surori wasu za ka ji an ce makiya, wasu kuma madaniya. Wannan sura madaniya ce, Suratul Ma'ida kenan. Tana da ayoyi 120 ko da biyu ko da uku, gwargwadon saɓanin malamai na ulumul Qur'an. Ayoyinta 122 ko da uku. Wa mawdu'uha ra'is bayanu istifa'il uqudi, wato babban abin nan ɗinta, jigonta da abin da take karantarwa shine bayani akan cika alƙawura. Alƙawari wanda za ka yi tsakaninka da mahalicci, wanda ka ɗauko za ka bauta mai kai kaɗai, alƙawari tsakaninka da bayi, alƙawari tsakaninka da mahaifanka za ka kyautata masu, tsakaninka da duk waɗannan alƙawura, to za ta yi bayani ne akan muhimmancin cika su. Wa ma yatarattabu ala zalika min bayanil halali wal harami, da abin da zai ɗamfaru da wannan na me, na halal da haram, bayanin halal da bayanin haram. Za ta yi mana bayanin halal da haram dalla dalla. Wa rabtu zalika bil aqidati al islamiyya, inna Allaha ilahun wahid, da ɗamfara wato ƙulla wannan da aƙida ta musulunci, cewa ka daina cewa aƙida daban, mu'amala daban, cewa ni musulmi ne, na bauta ma Allah, amma an zo babin mu'amala kuma zero. A'a, surar tana so ta nuna yadda kake bauta ma Allah shi kaɗai, to haka aka yadda duk mu'amalarka ta halal da haram, Allah ne zai halatta maka, shi ne kaɗai zai haramta maka. In Allah ya ce kaza halal ne, to ka yadda halal, kada wani boka ya haramta maka shi. Idan Allah ya ce wannan abin haramun ne, to kar ka yadda kuma a je a haramta, a halatta maka abin. Allah ne kaɗai ke halattawa, shi ke haramtawa. Saboda haka da mu'amala da aƙida duka suna samuwa ne, Allah ne ke cewa ga yadda za a yi, bayan kuma ya ce shi kaɗai za a bauta ma. Eh, an fahimta da kyau. Ya ce fala haramun illa ma harrama Allah, babu wani abu da ake kira haram sai abin da Allah ya haramta. Wala halalun illa ma ahalla, ba kuma wani abu halal sai abin da Allah ya halatta shi. Wa yudkhilu hadha fil qawli wal amali, kuma wannan ya shiga cikin ƙauli, ya shiga cikin aiki. Ma'ana duk ƙaulin da za ka faɗi, ka tsaya ka duba shi a matsayinka na musulmi, halal ne to sai ka furta shi, haramun ne sai ka ja baki kai shiru, domin mala'ika na nan yana jira ka faɗi ya rubuta. Haka nan ya shiga cikin aiki, aikin da duk za ka aikata a matsayinka na musulmi, sai ka duba ka ga wannan aikin halal ne, na wajibi ne ka yi, ko mandubi ne ko mustahabi, sai ka aikata. Ko kuma wannan aikin haramun ne, to sai ka nisance shi. Ku dubi don Allah abin da ake so a mana bayani na yadda rayuwa take. Ba wani ɓangare kai musulmi da zaka ce yanzu ina wani wuri, yanzu nan kawai cin gashin kaina nake, zan abin da na ga dama. A kasuwa nake, a ofis nake, a kan hanya nake, a gida, duk inda kake kana nan ƙarƙashin da'ira ta shari'ar Ubangiji, ko halal ko haram, yi bari. Abin da za ka yi ɗin wajibi ne ko mustahabi ne ko mai, dole kana ƙarƙashin wannan kulawa. Sai mun lura da wannan da kyau. Yau abin da muke fama da shi kenan, shi yasa ake ta saɓan Allah, ake ta taɓargaza, saboda kasa gane ita shari'ar Allah kewaye take da kai, kuma ba ka da zaɓi a kanta. Abin da ya maka daidai shi za ka yi, abin da kuma ya saɓa ka watsar da shi. To suran nan waɗannan abubuwa za ta yi mana bayani dalla-dalla. Mala ya ce kama saya a ti bayanuhu fi muhallihi insha Allah, kamar yadda bayanin haka zai zo dalla-dalla a cikin wannan sura da za mu shiga, wacce take da ayoyi 122 ko da uku. A Ibn Kasir ya kawo wani asar na wani tabi'i wanda yake cewa, shine Jubair, yake cewa ya je aikin haji, ya ce fadakhaltu ala Aisha, na shiga wajen Aisha uwar mumine, Allah ya ƙara mai ta yadda.
Faƙalat li, sai ta ce da ni, ya Jubair, taqra'ul ma'ida, shin kana karanta ko suratul ma'ida? Faƙultu na'am, na ce eh ya Aisha. Faƙalat, sai ta ce, amma innaha akhiru suratin nazalat, ita wannan sura tana cikin ƙarshen surori da suka sauka. Fama wajadtum fiha min halalin fastahallu, duk abin da kuka samu a cikinta na halattu ku halatta shi. Ma'ana ta zo da abubuwan da kila ta soke wasu abubuwan ma, an share wasu abubuwan da aka faɗi su, ta zo yanzu abin da duke cikinta to lallai ku tabbatar da shi na halal ne. Wa ma wajadtum fiha min haramin faharrimu, abin da kuka samu cikinta na haramun ku haramta shi. Sun maƙala sahihun ala sharɗi shekhain. Shi wato Ibn Kasir da ya kawo asar ɗin sai ya ce wannan sahihi ne, wannan asar ɗin a bisa sharaɗi na Bukhari da Muslim na riwaya, duk da dai ba su fitar da shi ba. Almuhim, ana so a nuna mana cewa wannan sura babba ce ɗan uwa, ta zo da bayanai na hukunce-hukunce, shi yasa ma karatunta kila dole zai tafi a hankali, domin hukunci kullum bayanin shi dole sai an koma mai malamai suka ce kan hukuncin. Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, aufu bil uqud, ku cika alƙawura wanda kuka ƙulla tsakaninku da Allah ko tsakaninku da bayi. Uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta maku dabbobi na ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai waɗanda za a karanta maku nan gaba. Aya ta gaba, aya ta 4 ina jin zuwa ta 5, za ta karanta mana waɗanda aka haramta ɗin. An halatta muku dabbobin ni'ima, Allah ya ce illa ma yutla alaikum, sai abin da za a karanta maku nan gaba wanda na haramci. Allah ya ce ghaira muhilli saidi wa antum hurum, sannan ku zan ba masu halatta yin farauta ba alhali kuna ɗaure da niyyar hajji ko kuma kun riga kun shiga cikin haram. Inna Allah ya kuma ma yurid, lalle Allah yana hukunta abin da yake so. To me ake nufi da wannan aya? Wallah maɗaukaki sai ya ayyuhal ladhina amanu. Mun sha faɗi a baya, Abdullahi dan Abbas yana cewa duk sanda Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, to ku saurara da kyau, ku karkaɗa kunnuwanku, umarni za a bayan na a yi ko kuma hani za a yi, ɗayan biyu, ko dai a ce ku yi ne ko kuma a ce ku bari. To shi ko mumini shine ke saurarawa ya ji umarnin Allah don ya aikata, yake saurarawa ya ji hanin Allah don ya hannu. To kaga sai aka fara mana aka ce aufu bil uqudi. Kaga nan me aka yi? Umarni ne nan, ku cika alƙawura. Alƙawura suna da yawa ‘yan uwa. Akwai alƙawari tsakanin bawa kamar da muka faɗi da mahaliccinsa. Dukkan mu mun ɗauko alƙawari za mu bauta ma Allah shi kaɗai a ban ƙasa. Kowa sai da muke cikin tsatsan Adam alaihi salam, sai da kowa ya alƙawari cewa in yi diro duniyan nan da mu da aljanu Allah kaɗai za mu bauta ma. To wani alƙawarin yana nan, lallai mu cika shi, kar mu yadda mu haɗa Allah da wani wajen bauta. Allah cikin haƙƙin shi akan mu shine mu bauta masa shi kaɗai, kan mu tara shi da kowa. Bauta masa shi kaɗai, kar mu tara shi da kowa a rububiyarsa, abin da yake kar mu yadda mu ce wani na yi in ba shi ba. Hakanan sunayensa da sifofinsa wanda ya siffanta da su, ba wani mai irin wannan siffar sai shi subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai alƙawura tsakaninmu da bayi na abin da ka ɗauka tsakaninka da matarka na haƙƙinta za ka bata, wanda Allah ya ɗora maka na auratayya, to wajibi ka bata. Ɗanka na bashi tarbiyya, kulawa da rayuwarsa har ya kai munzalin balaga, wannan yana na alƙawari ne, dole ne ka ba da shi. Hakanan shi kuma ɗan kulawa da mahaifi yayin da nauyin mahaifin ya dawo kan shi, shi ma alƙawari ne, nauyi ne, yana nan sai an tambaya. Hakanan alƙawura da muke kula na cinikayya tsakaninmu, alƙawari na za ka yi za mu yi, a'a mun taru za mu yi kaza, mun yadda mun ƙulla, to duk waɗannan uƙudu ne kuma Allah zai tambaye mu a kansu. Saboda haka lallai mu kiyaye su. Malamai suka ce daga ciki abin da ake ce maqul ma ahallallahu wa harrama, alƙawura da abin da Allah ya halatta ya haramta, shi ma yana ciki, sai mu kiyaye shi. Wa ma akhadha Allahu min al-mithaqi ala aqaril ko Alaman aqarra bil imani bin nabiyyi wal kitabi an yufu bima akhadha Allahu alaihim min al fara'idi min al halal wal haram. Yana daga cikin alƙawura da muka ɗauka tsakaninmu, wanda ya imani da Allah, haka nan dole cikin alƙawari ya imani da manzo, ya imani da littafi shine Alƙur'ani, sannan kuma a cika duk abin da aka ɗauko na farilla wanda yake haƙƙi ne na Allah, za a cika shi. Duk wani abu da Allah ya farlanta mana, to shi ma yana shi. Yanzu sallah tana cikin me alƙawari za mu yi, zakka Allah ya hore maka, wannan azumin da muke, duk suna cikin ababen da suke suna ƙarƙashin wannan uqud ɗin. Haka nan halal da haram, kaza halal ne mu yadda halal ne mu tafi da shi kan halal, haramun haramun ne mu bar shi, duk suna ƙarƙashin wannan kalma ta uqud ɗin. Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta maku, uhillat lakum bahimatul an'am. In an ce bahima ita kaɗai, ana nufin dabba mara hankali, ta haɗa ta gida da ta daji, su zaki, su barewa, su kura, duk da su damisa, an ka ce bahima sunansu ne. Amma aka ce bahimatul an'ami, dabbobi na ni'ima, to su ne wanda aka ware ake kiransu shanu da raƙuma da kuma awaki da tumaki. In an ce raƙumi da raƙuma, ko ka ce raƙumi da taguwa, in ka ce saniya da sa, sannan ka ce tunkiya da rago, akuya da ɗan akuya, waɗannan su ne ake kira bahimatul an'am. To sai Allah ya ce an halatta muku dabbobin ni'ima, ku ci su bayan kun yanka su yanka na shari'a, to sai ku ci. Ana ganewa da kyau. Wannan aya ta nuna mana kinan ni'ima ta Ubangiji, ya ware mana wasu dabbobi, ya ce dabbobin ni'ima ne gare mu, mu ci, mu yanka, mu yi amfani da namansu da fatarsu da komai nasu, sai abin da gaba za mu ji wanda za a ware mana. Hakanan mu hau su na hawa, na ɗora masu kaya mu ɗora masu, na noma, dukkan waɗannan abubuwa suna cikin bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima da Allah ya ba mu, wanda suke wato ni'ima ne a gare mu, baiwa ce Allah ya mana. Allah ya ce illa ma yutla alaikum, sai waɗanda aka karanta maku, ita ce ayar da za mu karanta gaba: hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu. Ƙarshen ayar za mu karanta ta insha Allahu. Sai wannan shine Allah ya ce to sai su kan ba za a ci ba. Kaga sai Allah ya ce ghairu muhillis saidi wa antum hurum. Sannan banda kuma ku zan kuna halatta ma kanku farauta bayan kun riga kun yi shiga cikin ihrami na hajji. Maganar hurum a nan malamai sun fassara ta fassara biyu, suka ce ghairu muhillis saidi wa antum hurum, yayin da mahajjaci ya riga ya ɗauko niyya daga miƙati, miƙatin mu ne nan na Madina ne, duk dai wannan mawaƙi da ake da su, ka riga ka zo kai niyyar aikin haji, ka ɗaura ihramin ka, to shi kenan daga nan an haramta maka yin farauta ta dabba ta waje. An gane da kyau. Har sai ka je ka sauke umrakan umra ce, in kuma hajji ne sai ka gama hajjinka. Shi ne aka fassara wannan ɗin ghairu muhilli saidi wa antum hurum. Wasu malaman suka ce an fassara shi da a'a, wato an haramta maku yin farauta yayin da kuka zo iya shacin da yake ake kiran shi harami, harami na Makka, yanda yake tana da boda ita Makka, wanda aka shata iya nan wurin sunanta haram na Makka, kamar yadda Madina take da irin wannan. To ta Makkan ake magana, duk wanda ya riga ya shigo ta, aikin hajji yake ba aikin hajji ba, an haramta mashi ya farauci abin da ke wurin. Ko da ko gashi kamar zai kama, haramun ne ka taɓa, dan ka riga ka shigo boda ta Makka, ba a farauta a wurin. Kun ga bambancin waccan fassara da waccan kenan ko? Shi wanda aka ce wanda ya niyyar ihrami, to fa tun daga inda kai ka ɗauka daga miƙati ne na Madina, wajen kilomita 400 daga Madina zuwa Makka. To tun daga nan an haramta maka farauta, ba za ka ga naman jeji ka kama ba, ba za a kamo a baka ka ci ba. Kun fahimta da kyau?
Amma wanda aka ɗaya fassarar, sai wanda iya boda ta Madina, afuwan, ta Makka, iya nan ne in ka shigo. To nan ne farfajiyar inda za ka ga abin farauta, ba za ka farauta ba ko da ba aikin hajji kake ba. To duk fassarar nan biyu an yi ma wannan aya ɗin, kuma kowace tana da ma'anarta kuma tana da aikinta. An fahimta da kyau? To sai Allah Maɗaukaki yake cewa a inna Allaha yahkumu ma yurid, lallai Allah yana hukunci da abin da yake so. Wannan hukunce hukuncinsa ne, haka ya tsara, haka yake so, kuma haka za a bi. In ka riga ka shiga aikin hajji ba farauta, in ka riga ka je Makka ba ka taɓa kayan Makka. An fahimta da kyau? Shi yasa za ka ga ga tantabaru nan da su waye suna ta kiwon su, babu yadda za ka yi ka kama, saboda me? Ba a kama abin da ke wurin. Allah ya sa mu dace. Me Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kaga mumine ake ta kira, la tuhillu sha'airallah, kada ku halatta wurare masu alfarma na Ubangiji, wato ku wulaƙanta su ko ku yi wasarere da su. Wala shahar harama, haka nan shi ma watannin nan masu alfarma guda huɗu, su ma haka nan kar ku wulaƙanta su ko ku yi wani abu da bai dace ba cikinsu. Walal hadaya, haka nan hadaya, walal qala'ida, ita ma hadaya ce dai, su ma wanda aka ɗauka za a yi, an tafi za a yi wato hadaya da su a aikin haji, su ma ka a wulaƙanta su. Wala aminal baital haram, haka nan wanda suka nufi ɗakin Allah mai alfarma, shi ma kada a wulaƙanta su, kada a taɓa musu mutunci. Allah ya ce yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, wanda suka tafi aikin haji suna neman yardar ubangijinsu, sannan suna neman wata falala da neman yarda, suna neman falala ta musamman daga ubangijinsu, kuma suna neman yardarsa. Wa idza halaltum fasdadu, idan kun gama aikin hajjin ku, kun sauke, kun tahalluli, kun sauke hajjin ku, to shikenan fasdadu, ku yi farauta, yanzu an halatta muku ita. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu. Allah ya ce kada ƙiyayya ga wasu mutane da kuke masu, kuke ƙiyayya da su, ta ja ku an saddukum anil masjidil haram, wanda da can sun toshe ku, sun hana ku zuwa ɗakin nan mai alfarma, masallaci mai alfarma sun hana ku, yanzu kun sami dama, an ta'tadu, to yanzu kar ku ce za ku yi masu ta'addanci, kar ku ce za ku ɗauki fansa. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya tsakankaninku a bisa ɗa'a ga Allah, kuma yi taimakekeniya a bisa jin tsoron Allah tsakaninku. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yadda ku yi taimakekeniya a bisa saɓa ma Allah da shishigi da ƙetare iyakoki na Ubangiji. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. To, wannan aya ta biyu ta wannan sura ita ma ta buɗe da ya ayyuhal ladzina amanu.
Ya ku waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'irallah, kar ku halatta wato wurare masu alfarma na Ubangiji. Sha'irallah ana faɗin Makka tana cikin sha'irullah, dukkan Makka, Mina, hakanan Arafa, waɗannan wuraren duka a matsayinka na mahajjaci in ka je, to lalle ka kimanta su, ka girmama su, ka yi abin da ake a wurin. Kar ka yadda ka je ka yi wani abu da Allah ya haramta. Shine ma'ana la tuhillu sha'irallah, kar ku je ku yi rashin mutunci da abin da ba daidai ba a waɗannan wurare masu alfarma na Allah. To idan Allah ya ce kar a yi, ina wanda su kuma nufa ma suke su je su yi? Wani zai tafi aikin haji don ya yanke aljihun alhaji. Yanzu wace irin musiba ce wannan? A aikin haji a nan mutum zai zama ɓarawo mai yanke aljihun mutane, a nan zai zama mai sane, wani can zai tafi ya ce zai lalata. To irin wannan Allah ya ce kar ku wulaƙanta waɗannan wurare masu alfarma, masu daraja, domin Allah ya kira su da sha'irillah. Wurare ne na ibada, wurare ne na bauta ma Allah inda ake girmama shi. Kar ku yadda ku yi abin da za ku taɓa mutuncin waɗannan wurare ɗin. An fahimta da kyau? Domin yas'alunaka an shahril harami, wannan abin nan kenan ta gaba ko? Banda wannan sai Allah ya ce wala shahrul haram, haka nan wata mai alfarma. Nan wata ba ana nufin wata ɗaya, ismul jinsi ne. Watanni masu alfarma su ne guda huɗu. Akwai ko? Wane ne? Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, sai a'a, ba haka ba ne. Zulqa'ida, Zulhajji, Almuharram, sai Rajab. Watanni guda huɗu kenan, guda uku a jere: Zulqa'ada, Zulhijja, sai Almuharram. Su ne a jere kamar yadda hadisi ya faɗe su. Shi kuma ɗaya can daban shine Rajab, wanda yake tsakanin wa? Sha'aban da Ramadan ko? Ramadan ko dai Jimadal Akhir. Waɗannan su ne watanni masu alfarma, sai Allah ya ce su ma ka a taɓa mutuncinsu. Wata aya can Allah ke cewa yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, qul qitalun fihi kabir. Suna tambaye ka game da yin yaƙi cikin watannin nan masu alfarma, sai Allah ya ce ka ce masu yaƙi cikinsu laifi ne babba. A wata ayar Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Kaga Allah ya ce lissafin watanni a wurin Allah guda 12 ne a cikin littafin Allah, shine Alƙur'ani. Tunda Allah ya halicci sammai da ƙasa, a cikinsu sai aka ce arba'atun hurum, akwai guda huɗu masu alfarma. Zalika dinul qayyim fala tazlimu min ko fihinna anfusakum. A nan muhallu shahidai, a cikin watanni 12 akwai guda huɗu masu alfarma wanda ake so a kiyaye mutuncinsu, kar a yi ɓanna a cikinsu. An hana yaƙi a cikinsu sai dai in wani dalili ya kama, domin Allah cewa fa idan salakhal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. In kun tsallake waɗannan watanni huɗu, to ku kashe kafirai da inda kuka gansu, mushrikai kenan ko? Kaga a cikin su an hana yaƙin, amma da su za su zo su yaƙe ku a ciki fa, to ai akwai me? Asharul haram, asharul haram bi shahril yawwa wal hurumatu qisas. Inda za a zo a yaƙe ku a ciki, su san cewa tunda an haramta muku yaƙi, su kawo muku farmaki a ciki, to kuma sai ku kai, sai ya zama kisasi ne kenan. An fahimta da kyau? Waɗannan watanni su ne Allah Maɗaukaki ke cewa a girmama su, su ma kada a yi abin da ba daidai ba a cikinsu. Sai Allah yake cewa walal hadaya walal qala'ida. Hakanan hadaya, hadaya ita ce abin da ake kamawa a tafi da ita wurin aikin hajji, da nufin idan ka je kai tamattu'i sai ka yanka shi. Tamattu'i shine ka yi umra, bayan ka gama ka cire kayanka wannan da ka shiga na ihraminka, ka zama ɗan gari a Makka, ka ji daɗinka inda iyalinka, ka kusance ta, kai komai. Sai ranar 8 ga wata kuma sai ka sake ɗaura ihraminka, ka ƙulla niyyar haji kuma ka tinkari Mina. To wannan abin da kai na jin daɗin shine za ka yi hadaya.
To ita hadayar tun lokacin jahiliya, irin aikin hajji na jahilai, suna ɗauko ta su taho da ita domin yankawa. Wannan yankawan da suke yi, suna girmama ta tun a lokacin. Za a taho da ita, wata sai a ɗaura mata alama. Alaman a ɗauko takalmi a huda, sai a sarƙafa mata, shi kenan ta yawo da shi. Ko kuma a sami wani ɗan ganye a yanka haka a ɗaura mata a wuya. Duk dai alama ce ta wannan dabbar an ware ta domin ibada. To ita ce ƙala'id. To sai aka haɗa su a nan, walal hadaya walal qala'ida. Haka nan dabba ta hadaya wacce ba a sa mata wata alama ba, da kuma wacce aka sa mata wata alama aka sargafa mata, to ita ma kar a taɓa mutuncinta, tunda wata aba ce ta ibada, kada a yi mata ba daidai ba. Kun gane da kyau. Daidai wannan wurin an samu wani hadisi ya inganta cewa sahabbai wata rana sun fito za su tafi, sai wani ya zo sai ya kore musu dabbobi. Ya kore musu bisa kaga a ce sata kenan ko? To dai kore musu, suka bi bayansa ba su samu ba, ya gudu. To shikenan su kuma sun taho za su zo aikin hajji da nasu dabbobin na hadaya, sai suka ga wancan mutumin da dabbobi a hanya. Shi ma ya taho hajjin zai zo, ya za a yi dai? Sai suka ce ma annabi, wancan mutumin gashi can dabbobinmu ne da ya kore mana, za mu je mu karɓe kayan mu. Annabi ya ce a ku ƙyale shi. Suka ce namu ne fa. Ya ce ai yanzu tun da ya koro su da niyyar waccan ibada da nufin girmama wannan ɗaki, ku ƙyale shi. Kun san farko da can ba a haramta ma mushrikai zuwa ɗakin Ka'aba ba, sai daga baya ne aka haramta masu kusantar wannan ɗaki, aka haramta masu ɗawafi, aka ma haramta masu ma shiga Makkan gaba ɗaya. To almuhim dai abin da malamai suka nuna ƙarƙashin hadisin cewa musulunci da yake da adalci da kuma girmama duk wani hurumat, wani abu mai alfarma, tun da ya riga ya taho da niyyar zai zo ya girmama wani ɗaki mai alfarma da wannan, a daidai wannan lokacin ka a taɓa shi. Kaga wanda tsarin musulunci kenan ko? To kaga wanda ake yi zalunci a nan, amma saboda girmama wurin aka ce a ƙyale shi. To ina ga kuma wanda yake shi ba ma zalunci ya ba kenan. Kuna fahimta da kyau? To almuhim dai abin da ake so a nuna mana, wannan kayan hadaya ana so a girmama shi, kada a ci mutuncinsa, kada a tsare shi. Wala aminal baital haram. Hakanan wanda suka nufi ziyartar ɗaki mai alfarma, ita ce Makka, ita ce Ka'aba, su ma ka a tsare su a ce za a ci mutuncinsu. Da can lokacin jahiliya akan amfani da wannan ayari, wasu za su zo ziyarar ɗaki na Allah sai su tsare su su ƙwace musu dabbobi, wasu su tsare su su ƙwace musu guzuri. To Allah ya ce a'a, yanzu duk wanda ya nufi wannan ɗaki da nufin ziyartarsa a girmama shi, ka taɓa mutuncinsa, kar a yi masa ba daidai ba. Sun nufi ɗakin Allah mai girma, yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, suna neman wato falala ta Allah, sannan kuma suna neman yardarsa. Falala aka ce shine kasuwanci. An halatta ma alhaji in yana so tun farko ya haɗa niyyar za shi aikin haji, kuma ƙanin ya sami dama zai kasuwanci, ba laifi ba ne. Amma niyyar haji ya tafi, amma kuma in ya sami dama kasuwanci zai yi, kuma tun daga nan ya tafi da kayan idan zai iya riƙewa, ko in ya je can ya sau ya kawo ya sayar. Shine fadlan min rabbi, su nemi falala daga ubangijinsu, an halatta musu su alhazai, sannan kuma su nemi yardar Allah ta aiwatar da aikin haji irin na manzo wanda ya yi da sahabbansu, ya ce wato khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajin ku daga gare ni. Ku je ku karanta hadisin Jabir ɗan Abdullah, ruwayar hadisinsa tun daga fitowar annabi daga Madina har gama aikin hajinsa har dawowarsa Madina. Almalam Albani ya tattara ruwayar wannan hadisi ya mai da shi littafi ɗaya. Za ka ji aikin hajjin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya na ban kwana ɗinsa tun daga fitowarsa Madina har komawarsa Madina. To irin wannan hajjin in mutum ya yi shi zai sami yardar Allah. Allah ya ce wa idza halaltum fasdadu, in kun gama aikin hajjin ku yanzu an halatta muku farauta. In kai mafarauci ne to sai kai farauta, amma banda iya sashin Makka da aka gaya mana, iya wannan haramin nata. Ka riga ka sauke, ka taho hanya ka ga barewa ko sai ka kama.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram. Allah ya ce kada ƙiyayya ga mutanen nan da suka toshe ku ga barin wato masallaci mai alfarma, sadda da kuka yi niyya, annabi ya kulla niyya ya tafi zai yi umra, aka tsare shi a sulhul Hudaybiya, mun karanta da ku a baya ko? Aka tsare shi da shi da sahabbansa su 1400 a wannan lokacin. Ya tafi ba da kayan yaƙi ba, ba da niyan fin faɗa ba, kawai ya shiga ya umra ya fito, mushrikai suka hana shi. Hankalin sahabbai ya tashi, suka rasa yadda za su yi, me yasa? To a wannan lokacin ba daɗi, amma tun da haka Allah ya hukunta masu suka haƙura suka dawo, aka ce hakan ma fatahu ne mubina. To da suka dawo kaga ba su da iko. To yanzu kuma sai ga su sun sami dama. Lokacin da aka zo fatuhu Makka, an shiga Makka babu yaƙi, ba zubar da jini, har annabi yana cewa wanda ma ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. To wannan dama da kuka samu, shin yanzu za ku ɗau fansa ne ko kuwa? Shine Allah ya ce kada ƙiyayyar mutanen nan da da suka toshe ku suka hana ku zuwa ɗaki mai alfarma, to kada yanzu kuma ku ce an ta'atadu, za ku yi ramuwar gayya, za ku yi masu ta'addanci. Jiya kun hana mu shigowa, to yau mun shigo, muna da fawa da ƙarfi, za ku ga abin da za ku gani. A'a, wancan magana ta wuce. Shi yasa annabi ya ce magana ta wuce, ya yafe, shi kenan. Yau da Makka da Madina duk gidan musulunci ne. Ku dubi dan Allah yadda musulunci yake, yan uwa. Wai wannan da aka siffanta da waɗannan su ake kira yau 'yan ta'adda a wacce duniya ta Yahuda ta da da ta yau, musulmi su ake kira 'yan ta'adda. Yanzu abin da aka yi ma annabi da ta'addanci ne, ai da ya rama ko? Amma ya rama? Kun san abin da aka yi fa, fita ya Makka fa ba shiri fa, da shi da sahabbansa fa, kun san abin da aka yi mai, amma ya rama? To amma don me yasa ake siffanta addinin mu, addinin manzo, da addinin ta'addanci? Saboda ƙiyayya, saboda ƙin musulunci. Su masu wannan su ne haƙiƙanin 'yan ta'adda. Kaga abin da aka nuna mana, sai aka ce kada ku yadda wancan abu, ko kuma ku ce za ku rama gaya ku ta'addanci. Shi yasa tarihin musulunci ba za ku taɓa ji inda annabi ya ɗau fansa ba. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya tsakaninku a bisa albir, aikin ɗa'a kenan, wa taqwa, da kuma aiki na bin Allah, shine abin da yake nuna tsoron Allah. A nan wurin muka duba za mu ga wannan magana ce banda lokaci da ya kamata a faɗaɗa. Duk yau abin da ke damu al'ummar musulmi, musamman irin ƙasashenmu da suke ba na musulunci ba, in na ce ba na musulunci ba, gwamnatocinsu ba su ginu a kan tsari na shari'a musulunci ba. Shi yasa musulunci ba ruwansu da shi. Yau ka tafi majalisa, musulunci ba shi da gurbi, babu minista mai kula da addinin musulunci, babu wani da ya tafi wanda yake kare, ko akwai ne? Musulunci bai da gurbi. To kaga wannan rashin gurbin dole ke sa ake yin ƙungiyoyi, ƙungiya wacce za ta haɗu ta yi aikin Allah, ta taimaka wajen ɗa'a ga Allah, ta taimaka wajen tsoron Allah. Su ne ƙungiyoyi na musulunci da akan yi. To sai kaga da an fara tafiya, sai kaga kuma ana ta nema abin ya tarwatse, saboda ba za a haƙura da juna ba, ba za a daure ba, ba za a taimaka ba. Gashi Allah na cewa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimakekeniya a bisa ɗa'a ga Allah. Duk abin da za a taimaka a bi Allah, to sai an haɗu yan uwa. Ni kaɗai ba zan iya ba, kai ma kai kaɗai ba za ka iya ba, sai mun haɗu. To mun haɗin sunan shi ta'awun. Hakanan wani abu da za mu taimaka ma kanmu ji tsoron Allah a ƙarƙashinsa, sai da haɗuwar kai sannan za mu iya. Amma sai ka ga kullum so ake wannan ya ɓalle, wancan ya kama gaban shi wancan, shi yasa kullum mun kasa samun ƙarfi. Yau da muna da ƙarfi, ba abin da za mu iya aiwatarwa ba, ta ɓangaren tattalin arzikinmu, ta ɓangaren siyasarmu, ta ɓangaren zamantakewanmu. Amma rashin haɗuwan, gashi ko Allah yana umartar mu, yasa ake ta samun fama. Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimakekeniya wajen saɓan Allah, kada kuma ku taimakekeniya wajen udwan, shishigi kenan ko. Al ismu anan da aka ce alal ismi, ism shine duk abin da yake haram, zunubi ne, kai ma ka san haramun ne.
To kada ku taimake keniya da ni da kai mu taru don mu aikata shi. A'a, zai yi ya ce taimaka man, a'a, ya ɗauko makami zai daɓa ma wani, tare man shi nan ya ruga, a'a, tare, kar ka tare. Ta'awuni alal ismi ko ina tarewa ya buge shi, to tare ku kashe shi ko. Kada ku yi taimakekeniya. Mutum ne yana sayan adda da wuƙa, kai ka san ba yanka nama yake ba, ba ice yake sarawa ba, kila yana amfani da su wajen ɓanna. In kai mashi a matsayinka na mai sayarwa, sunanka kai ta'awun alal ismi wal udwan, tunda ka san ɓarna yake yi. Kana ɗan wannan a daidaita sahun, mutum ne kawai zo ya tsare ka, ka gan shi alama gashi nan dai, sannan ka je ce ka kai ni layin can, kuma layin ka san akwai abin da ake yi. To shin ya kamata ka kai shi? Kana kai shi ka taimaka ma ɓanna, tunda ka ga kamar shi kuma ka ji ka ce layin da za ka kai shi. Amma ɗaukanni ka kai ni masallaci, kai ni kasuwa, kai ni abin nan, a'a, ɗaukanni kawai shikenan, baka san ina za a je ba, ka kai shi inda zai tafi, ba abin da ya dame ka. Amma ka san ɓanna zai, ka taimaka. Akwai 'yan adaidaita sahun da ba su yi sai dare ya raba tukuna suke fitowa, sai ƙarfe 1 sannan su za su zo su fara zirga-zirgar su. Sannan ake ɗaukar mutanen banza a kai su inda za a kai su aikin banza. To kai da kake wannan aikin kana cikin ta'awun alal ismi wal udwan. Ka ji tsoron Allah kuma ka ji tsoron haɗuwarka da Allah. Dole mu kiyaye waɗannan abubuwa, su suke ta damu al'ummar musulmi yanzu. Ƙarar a ayan nan an gaya mana mu taimaka ma junanmu duk abin da zai zama biya ga Allah da tsoronsa, sannan kar mu taimaka ta duk hanyar saɓo da shishigi udwan. Yaro ne an san yana ɓanna a unguwa, ba za a haɗa a maganinsa ba. Yara suna haɗuwa sun fara ƴar ƙaramar daba an raina ta, ba za a ɗaya ɗau mataki ba, kowa a nemo baban shi a sai da za a tarwatsa ta. A'a, ba za a yi taimakekeniya, sai kaga kowa yana gani ya wuce, wai kar a ce ya sa masu ido. Don kun bari ɓannar ta yaɗu, sai ta zo hakan ka kai ma da kila abin bai shafe ka ba. Allah ya ce wa taqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Kaga aka ce mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine bin dokokinsa da kuma nisantar hane-hanensa. Inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. In an ƙi jin tsoronsa, ukubar sana nan, in ya kama mu da ita, wallahi kamun ba shi da kyau. Allah ya tsare mu. Ayat tana buƙatar sharhi fiye da haka, amma nuna man lokaci, a nan za mu tsaya. Ibn Kasir ya kawo hadisai wanda suke ƙara ƙarfafa wannan fassarar, amma dai sai mu yi haƙuri sai karatu na gaba. Abin da na karanta daidai, Allah ya mana tarayya a lada. Abin da na yi kuskure kuma, Allah ya gafarta.
رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا سقنا إليك حنينا. رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا.